Makarantar Madrasatul Nurul Fatahi Imanu Abdullah ta yi babban bikin sabkar Alƙur'ani, domin kuwa kimanin ɗalibai 42 ne suka sauke Alƙur'ani mai girma. A wannan taron, Malam Usaini Mamidu Mai Rago, wanda shi ne jagoran makarantar, ya bayyana jin daɗinsa da alfahari ga ɗaliban da suka jajirce wajen sauke Alƙur'ani mai girma.
Ita wannan rana mu a wurinmu amsa ita ce ranar farin ciki, wadda inda za a hirkasa farin ciki da kun gane shi kamar ruwa cikin kwalba, saboda abin da dai ya iya hitowa ga baki, zuciya ta ɓoye mai yawa. Da haka kenan sai dai mu ce muna godiya wa Allah Subhanahu wataala da ya kawo mana wannan rana, wadda kamar wadda aka sani shekara shekara muna haɗuwa wannan wuri muna bikin sabka Alkur'ani. Wannan ma shekara ta bana ta zo mana da canji kala kala wanda ba ku saba ganin su ba, ga sunan mun ƙara su cikin tsarin karatunmu. In kuka diba kuma ɓangaren ɗalibanmu, kamar wajen mu namu muna da marhala guda uku. Na farko dai, idan ka sabke Alkur'ani za mu baka shahada, ita ce attestation. Bayan shi kuma za a maka jaraba, ya kai jaraba aka kai ƙoƙari, to za a baka kashfin darajat, ita ce viletar. To bayan shi ana awo da hankalinka da tsarkake ka da kula abubuwan nan, sai a kawo maka témoignage de certification kenan, ita ce tazkiya wanda ake kawo. To daga cikin haka nan kuma mun tsaya mun lura, ita wannan makaranta tana da makarantu ne ƙarƙashin ta. Kusan akwai makaranta gidan Mai Sulani wadda ita shekara 8 ana karanta su a can, amma mutum ɗaya ne muka samu ya sauke a ciki saboda tsaya a tantance. Sannan kuma akwai makaranta wadda take nan anguwar Ahardan, wadda ita ce asalin suna wannan wuri Ahardan, kuma Ahardan zakkuwan mahardatan Alkur'ani cikin wannan anguwa. Ita Hajjiya ta sallah nan da ta zo daga garin Kano da har da Alkur'ani ta fara karantar da mutane Alkur'ani, sai an suna mata kuma ta karcen Ahardanawa kenan, inda mahardatan Alkur'ani suke. Ina ba ku tarihin shekara 315 wannan tarihi kenan, ba wai yanzu ne ake ba labari. Nan ne tushe inda ƙasashen da mutane suka lura da zaka ga irin yadda za a kula da wannan wuri. Da haka wuri ne wanda yana da tarihi, yana da ɗimbin albarka saboda girmama Alƙur'ani haka. Sannan kuma makarantar mu ta gaba akwai gidana na Kuwait wanda yana nan kusan Furaji Atta, shi ma makarantar shekara ta huɗu da assasa ta, to kuma an samu mutum biyu su kuma wanda suka sauke. Sai wannan makaranta kenan, kaga sai makaranta ita wacce an samu mutum shidda, ga ɗaya can ga biyu na can Kuwait, duk sai aka haɗe su. To wannan ita kuma sai aka samu mutum 30 da an samu mace 24, namiji 18 cikin wannan sauka da aka yi ta bana insha Allah. To wallahi baki sun to mana da ƙasashe daban-daban. Akwai wanda suka taho daga Maradi, akwai wanda suka taho daga Yamai, akwai wanda suka taho daga Cota, akwai wani ma yana Benin ya taho, akwai wanda suka taho daga wurare sai da muka tsaida su. Kuma muna cikin haka duka mutanen Ƙaura Asha da mutanen ina sun taho, sai rasuwa ta zo, duk sai sun ka tsaya zana'iza da al'asar kinan, shi yasa ba a samu aka gano su suka halarto. Kuma sannan mun samu kamar sako daga Burkina Faso, Mali, Ghana, waɗanda Senegal, wanda suna kula da duk ayyukan da muka yi, kuma su yi muna barka. Kuma kowane ya yi kishin da za a ce shi ma zai kaɗan ɗan shi domin a karantar da shi Alƙur'ani. Muku mu akwai da yawa wanda suke muna wannan roƙo, mun ce musu mu a makarantar mu sabka na a hita, shi yasa muke ƙara tunatar da su cikin wannan abubuwa. Sannan kuma kama kun ga makarantar mu akwai waɗanda aka ba témoignage de certification tazkiya kenan na uwaye masu ƙoƙari, kama akwai Hawa Usman Bayero wadda ɗiyanta suna can mina na kasha kusa wajen Dutsen Idumi, yan kauce sauran ɗan arada, kullum yaran nan za a kasu makaranta cikin adaidaita sahe da marece kenan, wannan dole a shinshina mata. Akwai kuma ɗiyan Alhaji ma wanda suke Tudun Morai, wanda shi ma gidansu ma akwai makaranta, amma kullum suna nan a ɗauko a kawo. Akwai kuma mutanen gendarmerie, gidansu President Suleiman, akwai gidan Aido. Duka waɗannan mutane ne na nesa wanda suna da nisa, to saboda girmama da suka yi ma Alƙur'ani. Akwai yarinya da fa tana likitan nan ta santarwa, tana cikin waɗanda suka sauka cikin wannan fa. To saboda kaga sabo ne da iri yanda ake zama da su, sai su ga ba su iya kowa in dai ba nan makaranta sun fito ba. Sannan kuma akwai gidan Malam Yakubu Dan Galadima, Alhaji Yakubu Dan Galadima mahauci, shi ɗiyan shi tuwar sun ka fara karatu a cikin wannan makaranta tun shekara aru aru, ba wani yaro wanda ta wani wuri ya sabka sai dai cikin wannan makaranta. Saboda wannan mun ka bashi kyauta saboda girmama irin da riƙe amana. Dama abin da aka so ko malami an ka ce qimatul alim sirkuhu amanatu, darajar malami shi riƙe gaskiya da amana. Duk malamin da bai da gaskiya bai da amana bai da daraja.
Daga bisani ɗaya daga cikin ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani a wannan makaranta ta Madrasatul Nurul Fatahi Imanu Abdullah, cike da murna ganin cewa bayan shekaru na fafutukar ɗaukar ilimi yau ya sauke Alƙur'ani, yake cewa.
A gaskiya yau rana ce ta farin ciki babba a gare ni, saboda yau na sauke Qur'ani, saboda shine buri na babba. Yau shekara 9 ina karatu na addini, yau Allah gashi ya sa na sauke Qur'ani, kuma karatu bai tsaya ba. In Allah ya yarda zan ci gaba da karatu har ƙarshen rayuwata. Da farko dai an koya mana yadda ake karatun Qur'ani, tajwidi kenan.
Yadda ake karatun Kur'ani tsantsa. Sannan kuma an koya mana yadda ake yin harda. Don a yanzu ma ina da wajen huzibi 6 cikin Kur'ani, kuma zan ci gaba da yi. Ban kira na ga matasa shine su mai da kai ga karatu, saboda karatu shine mahita a yau cikin duniyar ga kuma a ranar kiyama. Yau mutum in bai karatu bai da wani amfani a duniyar ga.
Ɗalibai mata ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa Malama Ikilima, wadda ta kasance zaƙaƙura ce wajen harda, ita ma cike da annashuwa take nuna murnarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Ikilima Alasan. Muna karatu a cikin wannan makaranta Madrasatu Nurul Fatihi. Muna jin daɗi da Allah ya gwada mana wanga lokaci da mun ka sabke Alƙur'ani. Allah ka ƙara mana sa Alƙur'ani. Shekara ta 13 ina karatu cikin wagga makaranta har ni sabka. Muna har da badawa cikin kai. Ana koya mana tajwidi da hadisi da yadda aka hiddowa harafi.
Wannan bikin sabkar Alƙur'ani ba wai don nuna murnar samun nasara a cikin ilimi ba ne kaɗai, har ma don nuna mahimmancin ilimin Alƙur'ani a wajen gina matasa gaba da baya. Wannan yake nuna mana cewa tsarin karantarwar wannan makaranta ta Madrasatul Nurul Fatah Imanu Abdullah ba wai ilimin addini ba ne kaɗai, amma da gina rayuwar ɗaliban da suka yi karatu a cikin wannan makaranta cikin tsari, bin koyarwar addini da kuma bayar da gudunmuwarsu a cikin kyakkyawar alaƙa da al'umma.